Amfanin mutane duka sai wanda ya ƙi. Ya ce ƙul, mana ya Rasulallah, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa duniya duka, bala, za a tayar da ku matattu kaf, za a tada mu ranar tashi alƙiyama. Allah ka ba mu sa'ar tashi. Allah ka mana jin kai da rahama. Allah kada ka karkatar da zuciyoyinmu bayan ka riga ka shiryar da mu da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi ɗaya. Kuma wallahi tallahi Allah ne mahalicin kowa da komai, na kawo aya.
Allah ya kara ma ƙarfin
Kuma wallahi da abin da muka samu da wanda ya same mu, Allahu samad, Allah ne abin nufi da dukkan buƙata. To amma su sun ce Allah ya bu a su wai ha abada ba za a tayar da su ba. Allah ya ce kul ya Rasulullah, ka ce bala, za a tayar da ku, ya ku kafirai, duk da musun da kuke yi. Ƙara musu da rantsuwa, warabi, ka ce na rantse da Ubangiji na Allah, latubu athun na, wallahi za a ta da ku. Ba ma magana waya ta da ku haka kawai ba, thumma latunabba'unna bima amiltum, wallahi sai an baku labarin abin da kuka yi. Saboda kan ka kwana da uwa ka za a gaya maka. Za ka gurin ba sun ce ku yi komai ba, komai ba. Ba gashi sun sa wa yansu suna yi wa yara yan mata yan shekara 7 fyaɗe ba, ko ba sa yi? Sun ɗauka wai ba za a tashi kiyama ba. Allah ce na Muhammad sallallahu alaihi ka ce wa rabbi, na rantsa da Ubangiji na Allah, la tub'athunna, wallahi za a tada ku, ba tayarwa kawai ba, thumma la tunabba'unna, sannan za a ba ku labari, bima amiltum, game da abin da kuka aikata na aika aikar. Shehun na ta kansa, kai kana ta kanka. Bokan da ya ce ka yi luwaɗi ka ci zaɓe yana ta kansa, kana ta kanka. Kuma ga gaskiya ta bayyana, bayan da za a yi su ci zaɓe. Don menene? An ce mafiya yawa. To wanda baya nan ma yana cikin mafiya yawan. To sai a ce a koma murɗiya, komai nisan dare.
Allah kara ma kariya.
Gaskiya na cike da munna da taya kaina da ku munna nasarorin da muka samu a ƙasa, musamman a jihar Filato, na cin zaɓe. Allah ya ba mu nasara, mun ci. Abokan gabanmu sun koma murɗiya, ba kowa. Murɗiya hanyar tsira ce? Za ta ɗore? Kuma na farin ciki da kuka yarda da wa'azi, gaban ku bai faɗi ba. Na ce to mun yi shekara 21, na ce ba zan muku magana ba, barin ga ko darasi ya shiga. Wallahi burinsu ko kar a yi zaɓen da ba mu yi ba, sai su je su ce ba mana. To an yin ko ba a yi ba, mun cin ko ba mu ci ba, sun yi murɗiya ko ba su yi ba, Allah ka karɓo mana.
Allah saka ma da alkhairi. Allah kara ma lafiya.
Allah ya saka wa malamanmu da alheri. Allah ya saka wa matanmu da alheri. Allah ya saka wa matasanmu maza da mata da alheri. Allah ka sa dukkan mu yan aljanna firdaus ne da rahamarka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Tun da ƙarya ta ƙare aka koma cewa ai murɗiya, ba masifa ta ƙare ba. Saboda haka mu mu farin ciki mun ci zaɓe. Mu gode wa Allah mun yi zaɓe, ko ba mu yi ba? To wanda bai yin ba ma duk da shi a ƙuri'a. To kun ga ƙarya, wato in ga abun banza to bai kai kamar ƙarya ba. Akwai ƙaryar baki, akwai ta aiki. Ko idan mutum ya nemi hayan mota sabuwa kar ko aka ba shi aro, ina za ka? Ya ce za shi neman aure, dala aje da shi. Ya je aje ta tana walƙiya. Sai ya ce wa wace yake nema, ce motarsa ce.
To tsakanin gaskiya da ƙarya ya yi ɗaya. To me ya yi? Shi kenan. To a je a gama ɗauro aure a dawo gida, ta zo ta ga garejin mota. Ina ƙarya ta ƙare. To da gaskiya ya faɗa, a zo a nema a rasa. To haram mu nesance ta, halal mu neme ta. Wato duk mai basira na dawo daga aikin haji ko umara yana gane bambancin ƙibata ta sati 2 da ta yanzu. Yawa, da kafin in tafi da bayan na dawo, yaushe na fi murjewa? Na gode wa Allah ya ban halal. Ina bai fi ba zan tafi ba. Na je gona ta ta Magama, aka tone dankali, wani ka gan shi sai ka ce buta ce. Sai da na haƙe buhu 185, na sayar da shi 18,500 biyar a gona, kuɗi hannu. Sannan na ce maka na je ne umara, ne salloli, ne addu'o'i, ya kuka gani? Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihatu. To jama'a matasa, ga almajiri Alhaji Sani dan Alhaji Yahaya Jingir, mai wa'azi, manomi. Wallahi da na je sai na ga irin hotel ɗin nan da ake cewa three stars. Na ce nan zan kama. Aka kama, wallahi talla sai na ga ana yanka mana dankalin bakin mutum, ana sa mana a miya. Na ce Malam Bala, na ce kun ga kayan gona ta. Dankalinmu ya ci ƙasa, ya ci duniya. Ana ɗauka mota mota ana fita da shi. Ku je bakin iyakar ƙasa ku ga yadda Najeriya take ba duniya abinci. To kai saurayi, ina taka gonar? Ko kai ma rawar za ka yi ta 'yan ɗariƙa? A ce ka kwana da uwarka, a ce ka zagi Alƙur'ani ka koma ka kwanta, a ce baka da sana'a sai bokanci. Me amfanin wace muguwar ɗabi'a? Dan Allah ku dawo cikin musulunci. Komai nisan dare. Mun buga da wani shehin ɗan ɗariƙa da malamanmu yana wa suna mana wa'azi, yana ya za a yi a ce wanda yake haila, yana rawarsa, yana komai, a ce kafiri? Ba kafiri ba. A ce kafiri ne, gashi nan a littafi, ko baka iya karatu ba ne? Wallahi ba a shekara 30 ba sai gashi da kansa. Yan jaridu sun je sun ce, "Malam, ga yaranka suna zagin Allah." Sai ce wa'annan kafurai ne. Na ce wa ya gaya maka? Turawa mulkin mallaka yanzu ka zo ce, wato za a faɗa a ce "You are welcome." Abin da ka ce ba ya yi, gashi kai ma ka zo ka faɗa. In bai faɗa ba, a ce bai faɗa ba. Don me? Dan gaskiya ce. To sun faɗa da bakinsu, sun kawo yaransu yanzu suna faɗa a rediyo, suna faɗa a talabijin. Sun halaka 'yan mata dubbai, suna nan da ciwon kanjamau. To an ta kama kanjamau ɗin, ka je ka ce mata Shehu ya ce ki warke. Ko ta harbi da kanjamau, Shehu yana ce tuk ta tashi. A duniya ma sun kasa warkar da mai kanjamau, balle a gaban Allah a wuta. Wallahi ƙarya suke muku. Ku yi karatu don Allah. Mu karanta Alƙur'ani mai girma, mu karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai kafirin da ya taba zama a jihar Filato, ya ce wanda yake son su zauna da shi lafiya, ya ce bai yarda ya masalla a gida ba. Ku kun sani ko ba sani ba? To shi ne kakan kakansu, shi suke wa yaƙi. Wai za su gaya wa musulmi a Jos wai mutumin kirki ne. Don me? Ya musu abin da suke so, yana kisan musulmi.
To hannun kisan ma ya riga ya shanye, yanzu ta kansu yake. Wani lokacin ya tashi gudu Kano yake zuwa yana kwana. Ashe wani yana zuwa garin wani.
Allah ya kara ma basira.
Jama'a, mu riƙe gaskiya. Wallahi tafiya mabuɗin ilimi. Qul siru fil ardi.
قل سيروا في الأرض ثم انظروا كان كيف كان عاقبة المكذبين.
Kaifa. Allah ce na Umar sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu al'ummar musulmi mu riƙa yawo muna kewaye duniya, muna tafiya, muna kallo, muna ji, muna gani, muna tunani, ba yawon banza ba. Qul ya Rasulullah, ka gaya wa masu imani musulmi, siru fil ardi, ku yi tafiya cikin ƙasa. Allah ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu tunani, mai amfani da ji da ganin da tunani. Thumma, sannan in kuna tafiyar, unzuru, ku yi nazari, ku duba, kaifa kana aqibatul mukazzibi, yaya ƙarshen masu ƙaryata wa'azi ya ƙare. Mutum ya je Masar mana ya gani, bata zauna a ƙarƙashin Fir'auna ba ne? Yanzu ɗan Masar wa zai yadda ka ce ma jikan Fir'auna? Wa zai yadda? Sai gaban kuliya. In kana musu da ya ka samu wani ba Misire ka ce ma jikan Fir'auna, ka ga zai yadda? Ba zai yadda ba. To kai naka gajeren in ana taɗin Fir'auna ya sai buɗe baki ne. To da suna ruɗan mutane su nuna maka kaman a cikin musulmin suke, sai suka ce suna wa wanda ya wa musulmi sharri murna. To kaga su daban, mu daban. Haka ne, sun so su rikita kwakwalwar matasa kar a fita zaɓe. Na ce ta na barku, bari mu ga darasi ko ya shiga, kun fitan ko ba ku fita ba, mun cin ko ba mu ci ba. Hakan suke so. Allah ya karya su, Allah ya ɗaga darajojinmu. Allah muna yabanka, muna gode maka. Malam, ina bin ƙasashe daban-daban. Wata ran bi jirgin Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, cibiyar musulunci, sa'ar mu 'yan Najeriya a wajen fara sayan jirgin sama. Shekara ɗaya Najeriya da Saudi suka fara sayan jirgin sama, shekara ɗaya. Allah ji kansa Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, kama da wana batawa ne. Sardaunan yanzu wajen guda dubu nawa na kirki ko na banza, oho, kwa karasa. Kama da wani batawa ne. Sunan Sardauna mun rasa shi ne a mutane yanzu, amma Sardaunan gangariya fa ya zo yi mana dam na Kainji. Na je da kaina lokacin da na yi ziyarar aiki, mun zo mun hau har doran dandamalin inda ruwan ya tike. Na samu mai lura da gurin, na ce masa, kawai wannan ruwa? Ya ce nan Najeriya, Nijar, waye duk muna ba da ruwan nan ana. Na ce wayannan injina da suke motsa ruwan nan? Ya ce Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ne ya sayo wasu, ya nuna mana guda biyu, ya ce wannan ne suke aiki. Ya ce sauran ba mu ma fara motsa su ba, kuma tun da ya siyo ya kafa, ya ce ko garan bawul ba a taɓa yi ba. Ji shi yana nan da rai kuma. Ya ce amma ka abin mamaki? Na ce, ya ce kaga jaridar jiya, ya ce an bugo ta lokacin mulkin Mai Bakwala. Ya ce sai na ga an rubuta wai ya bani ya kashe biliyon 40 wai ana. Ya ce wallahi tallahi ba a taɓa yin garan bawul ba. Shi ya gaya min, yana da rai. To Biliyan 40 fa, daga ran da muka je ziyarar aikin da kuka fi jin daɗi a ce muku tuwa, zuwa yau an shekara sama kusan 20, shekara 20 daidai yau. Ran nan ya gaya min su mai bakwala an ɗebe biliyon 40 a kan ruwan da zai ba mu wuta shekara 20 da ta wuce, in ji mai lura da gun. Ina da bidiyon ma. Yawa, to kasan dai da ke zai ji daɗi, amma ai an yi kuma. To a kira wannan ya gina Najeriya? Biliyon 40 a gurin ba da wuta kawai, shekara 20 an sace biliyon 40, an ce an gyara. Ɗaya. Akwai wani ɗan Taraba, ɗan Lau, amma fa ba Sheikh Balalau ba ne. Yawwa, shi kuma ya zo zamanin wani gwanina, aka ba shi kuɗi, shi ma bai gaza biliyan 40 ɗin ba. Aka ce a je dutsen Mambila, a je a yi mana gurin ba da wuta a dutsen Mambila. Shi kuma ya je ya cinye kuɗin shi ma. To kai Alhaji Sani, ina ka ji? A gurin wani basakwaci da ake kiransa Bello. To ba dai Bello ya ba ne, amma ya je ya ba gwamnatin tarayya bayanin wane da kuka ba shi biliyon 40 a zo dutsen Mambila a yi gidan wuta da Najeriya za ta huta da cece kuce a kan fitila. Ya ce ƙarya yake, ko share gurin ba a yi ba. Aka nuna a talabijin, aka sa a NTA, na gani kun gani a Najeriya. To yanzu wannan shi gwanin nawa ne bai ba da kuɗin ba? To an yi, to an ɗaure mutumin. To wato an yi laifi a Najeriya ba za a yi komai ba kenan. Kai, subhanallahi. To bayan wannan, a jalla babbar Hausa da aka ɗauki wani aka naɗa shi zamanin wancan gwanin nawa, da ya gurungun masata, sai da warinta da ɗoyinta ya buwayi Najeriya. Haka ne? To an yi kenan ko ba a yi ba? To wannan zai gina ƙasar ne ko zai rushe ta? To amma idan ka tara Bahaushe da Bayan Rabe da Inyamuri, ka ce kana son a yi zaɓe a fidda sarkin ɓarayi, to waye zai ci? Ko fannin jiku ko yawa, wa zai ci sarautar sata? Kai, na yarda da jawabinku, domin kuwa General ɗina yana da inyamurinsa da ya zo ya yi wa Najeriya mugun uwar ɓarna. Duk wanda ake kira ya yi ɓarnar, to sai da ta kowa ta zama kamar ma ba a yi ba. Ya rugurguje Najeriya don kar ta rayu. An yi haka. To wannan irin magana aka ɗauko yan karin magana, mata ya bulugul bunyanu yawman tamamuhu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdimuhu. Ran nawa ga watan nawa za a kai yin wa gini rawani? Inda har kai kana ginawa, wani na rusawa. To yaushe Najeriya za ta fita daga wannan matsala ne? Wallahi tallahi, a wannan tafiyar na kira abokanai, na ce to za mu shiga tawafi, na ce mu roƙa wa Najeriya Allah ya gyara zuciyoyinmu duka, Allah ya gyara zuciyoyin shugabanninmu. Na ce abin ya fi ƙarfin a faɗa ma. Wannan ƙasar Idan za a tuba da sata ta mako ɗaya, idan aka yi amfani da kuɗin ƙasar a wata 5, sai mun wuce Amerika ci gaba. A tuba da sata mako ɗaya tukuna, a tara abin da aka daina sata. Wace ce Amerika? To yanzu jama'a, ya za a yi ne a daina satan nan? Kai, sai dai mai ta addu'a. Ni abin na ga ya zama abin tsoro. Sa'ar mu wajen fara sayan jirgin sama, Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya. Yanzu Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, in ba mutumin gwamnati ba, ba wanda ya sai ya gaya maka yawan jiragen samanta. To na Najeriya kuwa, ko kai ma za ka faɗi yawansu? Amma fa su ne sa'o'inmu fa. Haka ne jama'a, ko ba haka ba? Amma dan rashin kunya, idan suka yi sata, suka yi sata, sai su ce yaran nan da aka cuta, samari da 'yan mata, ku ce su fito layi su yi zanga-zanga. In sun fito, ku harbe su. Haka suke yi fa, ko ba haka suke ba? Ba dan albarkar wa'azi da Allah ya taimake muka gaya matasa kar ku yi zanga-zanga. So suke bayan sun cinye dukiyar su karku. To da yake Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijal lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wallahi sai yaran Allah ya jiyar da su. Amma akwai wanda suka an kira sunana suna zagi. Yara in aka ce Alhaji Sani kaza kaza kazarka, sai yara su tashi san zage ka. Na ce shiru shiru, ku bar su. Na ce da akwai wani abu garmaho ana wainawa, sai a sa maka jawaban wanda ya aka ɗauka, sai Bature ya ce "His master's voice", ya ce abin da ka ji ba nasa ba ne, mai gidan ne ya faɗa. Na ce yaran nan da wani suna zagi na ba su ba, mai zagin nawa boka ne, mai zagin nawa ɓarawan kuɗin Najeriya ne, mai zagin nawa ɗan luwaɗi ne, mai zagin nawa 'yar maɗigo ce, mai zagin nawa ɗan damfara ne. Na ce ba ruwanku, ku shiru, komai nisan dare ƙarya su za ta ƙare. Yawa tun dai kana damuwa wai sun zage ka, sun ce kaza, sun ce kaza. A wanda ya zage Allah shi ne za ka zo kana cewa ya zagi wane ma, ya zagi wane. Allah fa suke zagi fa, manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa fa. Yan dariƙa suka ce darajar ɗayansu wato ya fi sabon annabi, ko gashin sumarsa ba zai kai ba arimahu. Bayanan ne za su zo cikin musulunci su maka magana su ce me? Mu te mu gaya wa yaran nan, mai ta musu wa'azi, mu buɗe makarantu tun na rainon yara har sanawiya, sakandare, mu buɗe NCE, malaman su san yadda ake karantarwa, mu buɗe jami'o'i in Allah ya yarda. Komai nisan dare, dare zai waye. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahil. Komai nisan dare, gari zai waye. To yanzu kai ma sai na tsaya na wata wahala za ka gane. Yanzu a wannan sunan masallacin nan na Juma'a, wannan sunansa masallacin yan taya a ina? Wallahi tallahi lokacin da malam ya zo, wallahi mutum bai isa ya zo nan ya wa'azin nan da nake yi ba. An yi kokawa da su balan kulita a nan a kan kyallon wazifa. To ina yake? Komai nisan dare. Yanzu wani mahaukaci ne zai fi ɗan ɗariƙa sallah? Dafa dafa. Kar wai ɓarnar masu ɓarna ta baka tsoro.
Alƙur'anin nan da ka gani, mu karanta shi, mu fahimce shi, da shi Allah zai gyara duniya duka.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Jama'a, kun ji zancen Allah. Ya ce inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani mai girma da Allah ya saukar da shi ga fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alqur'ani ya hadi, yana shiryar da talikai ne, lillati hiya aqwam, da hanyar da yake ita ce mafi miƙewa dodar har gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahma. Alqur'ani da bayanai ciki na Allah, wai bashirul mu'minin, yana yi wa masu imani albishir da alherin duniya da lahira. Waye mumini? Wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci ya yadda, a baki ya faɗa, a aikin gabai ya yi aiki da haka. Allazina ya'maluna salihati, me albishir din? Allah ya ce anna lahum ajran kabira. Lalle masu imani mazan mu da mata, Allah sa da mu cikin suna da lada mai girma, shine aljanna. Allah ka ba mu don taka ce. Dan Allah, masu rawa da 'ya'ya da mata, masu luwaɗi, yaran bokaye, ku tuba. In ba a ragi dare ba, za a ragi rana. Cin dukiyar kafirai da aka yi wa musulmi fashi ba zai kai ku ba. Saboda haka ya jama'a, cutar da duniya take fama da ita yanzu, wallahi ciwo ne na rashin amana. Sai aka zo ana ce za a je zanga-zanga, kun san ana yadawa a yanar gizo ko ina duniya. Wani wani shi Malam Abubakar yana zaune a Jidda, sai suka zauna da shi ma wani shi ma dan can ne, sai na ce wala ni shi ya goyi baya samari su fito su yi zanga-zanga kawai. Allah Abubakar da misi ya ce don me ba za su ba su karɓo mana haƙƙinmu. To sai da ya ga lafa sai ce to ce wane ya ce samarin da ya matan su karɓo mana haƙƙin ya ce to gani nan a Saudi, ni ɗan Najeriya ne, ga kanan a Saudi ɗan Najeriya ne. Ya ce to tsakanin Jos da Sokoto da Kano da Katsina, wataƙila ne kana da garin da daga nan. Ya ce eh. Ya ce to ka gaya min saurayin matashin nan mai karɓo maka haƙƙi da budurwan nan wanda kai samu alheri daga nan maka ka aika gida ka ce a gina ma gida ya gina, ko ka ce ku je ku yi sana'a a Najeriya ya zauna bai ci ba, ko ka aika ka ce a sai shanu ya yi kiwo bai sayar ba. Ya ce kana da guda nawa a Sokoto, kana da guda nawa a Jos, kana da guda nawa a Katsina, kana da guda nawa a Maiduguri? Su da suka ce a fito za su karɓo mana haƙƙin, in ce ko in ka ba su suna da amana. Sai mutumin ya yi shiru kamar ba shi ya faɗi waccan magana ba. Sai ce Malam Abubakar, ya ce wannan magana fa ta ratsa ni. Ya ce dan na san cutar da aka min. Wallahi da za ka nemi wanda ya yarda da mutum ya ce ga shanu na imin kiwo ya cinye, da wanda ya ɗauki jari ya ba yaro ya ce mu rufa asirin kanmu in Allah ya yarda ka nemo nemo ya cinye, da wanda ya sai mota ya ba wani ya ce ka nema nema na ga kana zaman banza ya je ya cinye. To amana ko rashin amana? To wanda ya zo ka ba shi 'yar saniya ko moto ko keken nufe ya cinye, sannan ya ce sai je ya karɓo maka haƙƙi, ai zanga-zanga. Ya ce anya wannan da shi ne shugaban ƙasa ko gwamna, yaya kuɗinka? Wani ma fa shi kai ka haife shi amma zai cuce ka. Jama'a, duniya tana da matsalar da ta kai amana a yanzu. Amana ce ka ɗauki 'yarka kana gudun kar ta zauna ba karatu ka kai ta jami'a, malamin jami'a ya kasa karantarwa, ya ce in tana son ta ci akwai murɗiya, Ba sai ta yi karatu ba, amma ta kwanta da shi ya ce ta ci. Ana yi wai, amma wai ana yi. To idan malami zai ce ɗalibarsa ta kwanta da shi ya ce ta ci, to in ya ce ta zama likita ba ta yi karatu ba, aka kawo asibiti aka sa ta a ciki, aka ba ta wuƙa, aka ce kwanta, ka samu likita? Ka samu unguwar zoma? Kai da za a dawo kan amana da an huta wahala. Jama'a, mai shawara mana mutuba. Akwai wanda zai kafa maka gemu, wani ma nasa hadda furfura, ashe ɗan kirislam ne. Wallahi tallahi ba musulmin ba ne. So yake ce maka da kai da Yahudu ɗaya ne. Kawai saƙon da Turawa suka bashi ya cike nan ya zo ya faɗa. To ina malami? Wannan kayi wa'azi ya kasa zagin ka. Mai ɗiban 'yan mata yana rawa da su da ganga a layi, kayi wa'azin kamun kai ya ƙi zagin ka. To me yasa kuke fushi in an zage ni? Mutanen da yake Allah ya tumɓuke su, Allah ya riga ya tumɓuke su. Wallahi da duniya da lahira makaryaci ba zai ci nasara ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da duniya da lahira mayaudari ba zai ci nasara ba. Ya za ka zo kana saurayi ga ƙarfi ga ko ne, in je in yi dankali in haƙe buhu 185, in sayar da kowane buhu 18,500, kai kana shan taba a kan kwalbati. Ka ce kuma wani an zo na an yi dindikolo an zuba min da ɗan attaruhu da mai ina ci, wai me yasa kai baka da shi? To ino ma irin tawa man kai ma. Ko ni da noma, kai da cin dindikolo. Abin da ake yi kenan fa. Saurayi ne fa, wai ba zai aiki ba. In ya ga babansa da kuɗi sai ya ce bari ya ci amana babansa, ya yi maza ya yi kuɗi. Bari ya je sayar da motar babansa, ya yi maza ya yi kuɗi. A'a, bari a naɗa wani minista kan ku farga ya sace kuɗi, ya yi kuɗi. Na ce to Janar Gwanina, ka daina barin shegun can suna sata baka hukunci, so suke suka da gwamnati. Ya ce shi ya basu da Allah. Na ce to ai Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya wa duniya wa'azi, shi kuma annabi mai gaskiya ne, abin gaskatawa kuma in ji Allah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika azaful iman. Ya zaka zo ka nada minista ya sata ka bar shi, ka ce ka bar shi da Allah? Kasar da ba hukunci, ina ƙasa? Mai raba dukiya ga yaransa ba lissafi, ina ci gaban samunsa?
Allah kara ma kariya.
Mutumin da yake ga gonaki ga komai ba zai yi noma ba, ina tuka tuwo? A'a, ana ganin gaskiya ki faɗa. Kar ka faɗa ne su zage ka. Na ce to ƙara min lada za su yi ai. In Allah ya dani ba zan musu sharri ba. Yawwa, amma ku daina jin mamakin wanda ya zagi Allah, ku ce wai ya zagi wani ma. To wannan ma kai me yasa ma kake bata lokacin ka? Mai zagin Allah, mai rawa da uwarsa a layi, mai wa yarinya ya shekara 7 fyaɗe, shine zai zage ka ka tsaya kana fushi? Ko ka taɓu ne?
Allah kara ma lafiya.
Jama'a, dan Allah da ni da ku da gwamnatin tarayya da ta jihohi, da Allah a je a yi wani darasi, a tara jama'ar mu na ƙasashenmu, mu zo ya za mu yi ne mu riƙe amana, ya za mu yi mu riƙe amana. Ya kowane minista aka naɗa shi kuɗi ya zama nasa. Sai wannan gwanin na yanzu Ahmad Bola Tinubu ne kai mun ƙoƙari tun da ka canja ministoci, ɗan abin da kai ya gagari wani da wani, ko bai gagar ba? To ina daɗa baka shawara, Wayancan da aka sauke, in masu gaskiya ne ka basu, idan makaryata ne, jama'a ya za a yi? To kaji abin da jama'a suke so. In masu gaskiya ne ka bar su, in mayaudara ne, jama'a yaya za a yi? To kaji ta mutane. Yawwa, ni dai ban yadda mutum ya ci kuɗi a bashi ba. An ce wani gwamna a Taraba yanzu yana hannun masu bincike. Wai ka san ban daɗe da dawa ba, amma an ce wani gwamna a Taraba ya ci kuɗi, kuma gwamnati ta ce za ta bincika. To saura gurgun garinmu. Yawa, in shi kuma kuna jin tsoronsa kun bashi. To ya mai zagin Allah zai ce wai gwaninsa shine mai kashe musulmi? Dama ka zagi Allah, me ko abu mamaki a gurin ka kai kan boka mara albarka? Eh, akwai masifar da ta kai ta boka, tunda zai ce wa mutum ya je ya yi jima'i da uwarsa, ko ba sa yi? To su ne za ku damu da su. To jama'a, masallaci dai nurun ala nuri. Ga wani babban sarki namu da Allah ya kawo shi sallah ta Juma'a, ya biyo zai wuce Jos. Kowa ya gan shi, kowa ya gani, ya san mun murje. Daga ina? Daga Allah. Wallahi mutum ya kewaye Najeriya ya ga hatsi, ya ga inda muke fidda dankali. Zan zo in gaya muku shinkafar da ni. Dan me da kake faɗa, Alhaji Sani? Dan kai ma ka koya, ka bar ra'ayinsu alan ƙoso. Alan ƙoso rago, shi ya ƙi noma, ya ƙi kiwo, kiwon kaza ma ya kasa yi, ga mugun son cin daɗi. In an zo an ce ga to, sai ce shi ina kwai. To sai suka zo aka ce alan ƙosa ga kwai, ya ce a ɓare mar. Da sa alan ƙoso, zamanin ku ya wuce, gari ya waye, tsoro ya yaye, matasa a koma gona, matasa a duka ai karatu na Alkur'ani mai girma, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko Yahudu baya so, ko Bature baya so, ko boka baya so, ko dan damfara baya so. Jama'a, mu yi gaskiya, mu gaya wa namu gaskiya. Jama'a, mu riƙe amana. Abinda aka yi na da a tuba. Inna Allah yuhibbu tawabina
إن الله التوابين ويحب المتطهرين.
wa yuhibbul mutatahhirina. Inna Allah, tabbas Allah, yuhibbu tawabin, Allah yana son masu tuba. Ko kai ne dan sarkin tsafi, shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka tuba. Al-islamu yajibu ma qablahu, sai Allah ya fe ka gaba ɗaya. Wa yuhibbul mutatahhirin, Allah yana son masu tauhidi, masu tsarkake Ubangiji da ibada khalisan liwajhi Allah tabaraka wa ta'ala. Jama'a, mu tuba daga laifi. Shugaban ƙasa, canje-canjen da kai muna taya ka munna. Komai nisan dare gari zai waye. Akwai wani ba an gashi wai sunansa nan tawi da wancan wane da wane suka dame mu da cuta. Na ce jama'a, bayan hatsi ina wani tuwon? Na ce ku zaɓi nan tawi. An yi haka, suka ce ana yayin murɗiya. Na ce komai nisan dare. To an ce an bashi minista. Waye yake gaya ma? Alhaji Sani dan Alhaji Yahaya Jingir. Ka yi mamaki dan nan ta ya zama wani zakara tsaman ba zai iya gaya mun ba ne? A zatanka ba zai gaya mun ba? To da shi da wancan, wanne muka fi so ya zama minista? Shi muke so. To kai sahalan da aka yi murɗiya, Allah zai baka wata rana insha Allah. Wannan murɗiyar ta kotuna, wallahi kwananta zai ƙare insha Allah.
Ko kuna tsammanin cuta za ta miƙe? Ya za a mayar da mutanen ƙasa gaba ɗaya mu taru mu miliyan kaza mu yi zaɓe mutum uku, wayansu kafirai kawai su je su ce a ba su kuɗi su sayar? Wannan yayi? In ana haka, hakan ba daidai ba ne. In ba a yi, kar a yi. Jama'a, mu tsaya mu shiri fiye da na da, mu yi noma, mai kiwo, muna masu imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ba musulmi ba, mu kira shi, mu ce ku taho zuwa musulunci, mu kadaita Allah da ibada, mu yi gaskiya, mu riƙe amana, mu so juna dan Allah, mu zauna da musulmi yan uwanmu zaman lafiya, wanda ba musulmin ba ma mu zauna da shi lafiya, mu yi markan hali sai ya musulunta. Wallahi tallahi, yau an gaya mun wata Biron Eddu ta musulunta jiya ko shekaran jiya. Yardu, garin mutumin nan da ya ce kar a yi sallah ƙofar gidansa. To kai dan ɗariƙa, gashi daga du mun samu musulma, sai ka mutu. Ba kuna goyon bayan ƙarya ba? Wallahi da ba wa'azin da ba ɗaya a cikinku. Ƙarya kuke. Da ba wa'azi da ba ɗaya a cikinku. Ba sana'a, ba karatu, sai rawa, sai kiɗa, rawa da kiɗa da danne mata, ba aure. A ce wannan ne zai yi kyau? Ba kyau. Ku tuba dan Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mana wato mai martaba Sarkin Karim Lamido. Da ɗan Izala ya san Karim Lamido. Da muka je wato Lafiyar Lamurde, muka ɗauki hanya, lokacin ba hanya, mun san inda wannan bawan Allah suke zaune. Allah ya sa gwamnati ta gyara, Allah ya sa a gyara mana hanya. Ina ji ina gani na sauka a Kano, da yake na saba da Saudi Arabia, na ci kai ku biyo hanyar Ningi. Nisan ta bai dame ni ba, gargada na fara shekaru, ka ku bi da ni ta gargada. Amma na kira gwamnan Kaduna da na Filato, na ce su haɗu su gyara. Allah ya sa su yadda, Allah ya sa su yadda. Mu gwamnan tun da ya ce ai zaɓe, ai mu mun ci. Yawa, ai wayansu ba sa bari ai zaɓen. To da aka ce ai zaɓen da muka yi ba mun ci ba, to murdiya kuma ai za ta faɗi. Allah ka karɓo mana haƙƙinmu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam.